Yayin da ka ce alhamdulillahi, sun ce ana da buƙatar wannan kalma da ka gode wa Allah, ka ce Allah ka gode masa, wanda yake shi ne Rabbil Alamina, mai rainon dukkanin talikai. Aƙalla ka tuna kuma ka gode wa Allah cewar da ya yi ka mutum ma a cikin halittunsa, ka gode masa. Cikin ruwa da ya ga dama kana cikin ƙadangaru. To yin ka mutum kaɗai, kafin ka wuce, ka tuna Allah ya yi ka mutum, ka gode masa. Na biyu, da ya yi ka mutum ɗin, kana cewa alhamdulillahi da ya yi ka musulmi bisa kudurarsa da rahamarsa da falalarsa. Fir'auna ma mutum ne, Oji kuma mutum ne, duk wani kafiri na duniya ma mutum ne, amma cikin falalan Allah, kai da ya yi ka mutum ɗin sai kimsa maka musulunci da rahamarsa da falalarsa. Saboda haka in ka zo karanta Fatiha, musulmin sai ka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ka zaɓar wa kanka ba, shine bisa isarsa da falalarsa sai ya zaɓar maka ya yi ka cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka tuna kafin ka wuce, Allah ya yi ka lami lafiya. Wani za ka tadda shi babu ido, wani gurgu, wani makaho, wasu ƙasashen kuma suna zaune cikin yaƙi. Ka gode wa Allah da ya ka lafiyayye daidai gwargwado, kuma kana zaune a ƙasa cikin lafiya daidai gwargwado. Haka nan ka gode wa Allah, ka tuna wa Allah da Allah ni'imar da ya maka. Aƙalla insha Allahu za ka ci abinci ko da sau ɗaya ko sau biyu a wuni. Akwai ƙasashen da za ka ji an ce yunwa ya faɗa musu, abu kaza, bala'i nau'i iri kaza kaza duk ya faɗa musu. To ka gode wa Allah daidai gwargwado ne, kana cikin wanda Allah ya tsame daga wannan. Sannan farar ɗaya ba za ka iya tuna suturun da ke jikin kan mallaka ba. Insha Allah ba za ka iya tunawa ba. To shi ma ka gode wa Allah da ya maka wannan sutura. Ubangijin da ya ce shi ne Rabbil Alamin da yake renon dukkanin talikai, kowa da abin da yake bashi, wani ya rene shi ya bashi ruwa ya raya shi, wani ya bashi abinci, wani ya rene shi da ilimi, wani ya rene shi da kuɗi. To duk dai shi dukkanin halittar nan dai shi yake reno, Rabbil Alamin. Sai ya kawo siffa ya ce shi ne Ar-Rahmani Ar-Rahim, wanda sarakunan duniya ga kowa da irin gaisuwar da za ka yi masa, wanda in baka faɗi wannan protocol ɗin ba ma sai ya dinga jin haushi a ransa. To Ubangiji sai ya siffantu da siffa shi rahama ne da kuma jin kai gare ka ga baki ɗaya da ma halitta baki ɗaya. Saboda haka ya ce kuma shi ne Maliki yawmiddini ko kuma Maliki yawmiddini, mamallakin ranar sakamako, wanda in a nan duniya ne, in wani abu ya tashi, da wanda za ka je ka kama kafa da shi, da wanda za a kalmasa abu, har haƙƙin mai haƙƙi ya salwanta. Gobe kiyama kuma Ubangiji ya ce shi ya mallaki wannan ranar. Duk ayyukanka na alkhairi insha Allah za ka tadda shi kamilan mukammala. Ayyuka da kai tarkur aula su ma za ka tadda shi, ba wanda zai sauya. Saboda haka shi ya mallaki wannan ranar. Ya goya mana cewa gashi shi kaɗai muke neman taimako a gurinsa, kuma shi kaɗai muke bautawa. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa. Ya yi ƙoƙari ya cire ka daga waɗanda suke bautawa waninsa, ya kawo ka cikin al'ummar annabi wanda tauhidi ya mamaye su, suke ta bauta masa kullum. Kuma kace kai shi kaɗai kake neman taimako a gurinsa akan al'amuranka na yau da gobe.
Shi kake roƙonsa ihdinas siratal mustaqim, kulle yaumin kana roƙonsa ya shiryar da mu hanya wacce take madaidai. Har maluma suka fassara gashi nan hanya madaidaiciya shine hanyar annabawa, siddiƙai da salihan bayi, ba hanyar waɗanda yake fushi da su ko kuma wanda suke matattu, su ne Yahudawa da kuma Nasara. To maluma suka ce duk lokacin da muka zo karanta Fatiha, wajibi ne mu dinga tunato da hararo irin waɗannan abubuwan da Fatiha nan ta kunsa. Saboda haka idan muna wannan, shine Fatiha za ta gudana cikin jininmu da tsokanmu, shine kuma za mu yi ƙoƙarin ɗabbaka shi a ayyukanmu na yau da gobe. Ina fata dukkaninmu a duk inda muka samu kanmu, wannan Fatiha da ta kasance mana jininmu, ta kasance mana numfashinmu, ta kasance mana duk wani motsi da za mu yi, ya zama na muna hararo Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikinta a ayyukanmu na yau da gobe. A ƙarshe ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala albarkar ita Fatiha, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya cikin kwanciyar hankali da wadatar arziki. Maluma sun haɗu a nan, zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
على سيدنا محمد عليه السلام.
Hankalinsu ya dawo jikinsu.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Sheikh Ahmad Alƙali kenan yana cikin gabatar da wannan muhadara, sai ga babban malaminmu, jagora, limami a cikin wannan gari namu mai albarka, a Sheikh Imam Bashir ya halarci wannan majalisi mai albarka. Kuma kafin wannan lokacin ana cikin wannan guri, shi ma yana ɗaya daga cikin mai gabatar da muhadara a wannan guri. Allah godiya baraka wa ta'ala yi mana, ya tashi samar da mu, wala kada karramna bani Adam. Allah ke cewa na girmama ɗan Adam. A cikin jawo hankalin mu cewa idan ba dan da ni'imar Allah ba, da ba haka za mu samu kanmu ba. Ya faɗi waɗansu dabbobi daban-daban wanda su ma bayana alam ɗin kuma har waɗannan dabbobin da ya faɗa da duka ƙwarirrika da sauran abubuwa suna ciki, amma sai Allah mu ya yi mu a cikin 'yan adam, kuma ya gaya mana ƙuru-ƙuru ya girmama mu, wala kada karamna bani Adam. Allah mun gode maka. Sannan ya mana arziki na biyu na musulunci, wanda idan da kuɗi ake siyan a zaɓa, ba mu da kuɗin da za mu sai musulunci, babu shi. Ba mu da dabarar da za mu iya siyan musulunci, domin shirya ce ta Allah. Allah mun gode maka. Sai abu na uku, shi ma mai tsada ne, wanda kuma shi ne cikar imani, shi ne soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ƙuru-ƙuru lokacin da sai na Umar yake tambayarsa cewa, ko yake gaya masa irin bajintar da take ƙirjinsa cewa, ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da iyayena, ina son ka fiye da matata, ina son ka fiye da 'ya'yana, ina son ka fiye da dukiyata. Ce wallahi ya Rasulullah, na fi son ka akan komai, amma raina ne kawai na fi so fiye da kai.
Da haka ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce da shi shikenan yayi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai shi ai Umar, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya ji ya fi so na fiye da ransa. Sahabbai ne sadiƙai, lokaci ɗaya zuciyar ta yi gunji ta karɓa, ta ji ta fi son manzan Allah fiye da ran. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, sai Allah ya mana wannan arziki na ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To, mai muhadara ta gaba shine a Sheikh Salatai. Jazakallahu bi khair. Jazakallahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا